Wato bisa ga wato tsari irin na ƙasanmu Nijar, wato ina kira ga malamai baki ɗaya, musamman na Najeriya, da shugabannin nan su da masu ikon su, wato su tsawatar da junansu, su yi kuma adalci wa junansu. Iri yadda tarbiyya take taɓarɓare musu yadda baka zato. A za ka ganin mu a nan Nijar ba za ka samun yaro ba ƙarami abin da ya kai shekara 20 zuwa abin da ya sama inda zai ɗauko hoton wani ɗan siyasa ko hoton wani malami ko hoton wani shehi ya aza a bayansa ya zage su. Ba a samu haka a Nijar. Har ko idan mutum ya yi haka a Nijar, ran nan ba shi ba ko uwayensu ba za su kwana a gidajensu ba. Kenan mu ba za ka samu a ce wannan ɗan izala na ya ɗauko hoton wani shehi ya kafa ya zaga, a Nijar ba a samu haka. Ba za ka samu a ce wannan ɗan ɗariƙa ne ba ya ɗauko hoton wani malami daga cikin malaman izala ya aza ya zaga, ba a samu haka a Nijar. To abin ayat tambaya, don me ake samu haka a wajen kuku? Ya kamata mayya su binciki kansu, malamai su binciki kansu, shugabanni ne su binciki kansu, masu iko, wani irin rashin adalci ne to daga wajen ku? Ko ana iya fara samun zagi ne da mummunan magana daga malami yana bisa mumbari? Sai ka iske malami yana koyar da mutane hankali, kuma sai ya kire sunan wani mai iko ko ya kire sunan wani malami dan uwarsa ya zaga, sunan wani malami dan uwarsa ya zaga. Wannan bai kyautu ba. Kenan watakila yaran nan sun samu koyan zagi ne daga gare ku mayya mayya mayyan malamai, daga gare ku yara sun ku samu koyan zagi. Baka ce ban ce muku ɓangaren izala ba, ban ce muku ɓangaren ɗariƙa ba, a'a, kenan kowane ne dai, wato ainihin yadda tarbiyya ta taɓarɓare muku, za a samu yaro ko nono bai hita ba sai ya ɗauki hoton wani babban malami ko hoton wani babban shehi, abin tausayi sai ka gani yana zagin su. Daga waye? Qul huwa min inda anfusikum, daga wajen ku na shugabannin ne. Ya kamata malamai ku gyara tarbiyyar kanku, malaman Najeriya, kakin yara ƙanana su yi koyi da kowa. Ya kamata masu ikon Najeriya kuma ku kwatanta adalci, yara ƙanana sai su yi koyi da ku. Amma mu a nan Nijar ba za ka samu yaro ƙarami wanda ko nono bai hita ba ya ɗauko in ɓangaren izala na ya ɗauko hoton wani malami daga cikin shehin nan ɗariƙa ya zaga, babu Nijar. Kuma ba za ka samu ɓangaren ɗariƙa ba wani yaro ɗan ɗariƙa ya ɗauko hoton wani malami daga cikin malamai izala ya zaga, a nan Nijar babu. Har ko idan mutum ya yi kuskure ya yi haka, mu a wajenmu to ranar ba zai kwan gidansa ba, ba shi ba ma ma'aihansa ba za su kwana gidajensu ba. Ku ji tsoron Allah malaman Najeriya baki ɗayan ku kaf, ban ce maka ɓangaren ɗariƙa, ban ce ma ɓangaren izala ba. Ya kamata ku kwatanta irin tarbiyya ta magana wanda ake da suna wani wanda ake fata ya zama iko ka zaga. Kana son ka nakasa mai daraja ta kai ko ina taka daraja ta malantaka, kar ka zage shi. Wato ka bi hayya ta shirye shi. Hatta ma a matsayin da kaji ana cewa ba a son malamai su yi siyasa, yadda magana ta mai kyau. Domin mi? Domin idan malami ya shito ya nuna cewa ga ɓangaren da yake cikin siyasa a hili, kamar ya zubar da duk kiman malantaka na. Kar ka manta waɗannan da kake son ka shawa ko waɗanda kake son ka yi hulɗa da su a cikin ɓangaren siyasan nan, siyasan nan tana da ƙarfi, kuma dukkaninsu ba masu ilimin addini ne ba ai. Kenan wani ma zai hito ya zage ka, ya zage aƙidar kake a kai. Ba a hana ka ba matsayinka ɗan ƙasa ka je ka je ƙuri'anka, amma ka hito a fili cikin zakaru waɗanda suke fafatawa, kana musu addu'o'i a fili, kana musu kamfai a hili, matsayinka mai ɗaga sauti na Alkur'ani duk duniya ta san ka, kamar kana zubar da kimar karatunka ne. Kuma abin ba zai shahe ka, zai shahe ma al'umma da dama waɗanda suke da aƙida mai kyawu. Kenan wannan ma shi ma in ƙoƙari gare ku, ku haɗa ƙarhi da ƙarhe, ku buɗe farti naku, fati naku, ku buɗe shi. Amma kar ku bi wani ɓangare ku hito a fili, wanda duk shi na yasa kima al'amarin yana ta lalace muku, wallahi yana ta lalacewa. Matsayin ka malami mai addini mai kira zuwa ga addini, ga irin wannan bai kamata ka faru bayan zuni ba. Ka hito a nan ta kurayi duk da 'yan siyasa da masu iko, duk da sai su ƴaƴanka na duk sai dai su komo bayanka, sai in wuta ta ce ya kai nan ta kai gare su. To shi yasa ake kake ganin a duniya da malami zakaru na siyasa sun hito, malami ya ɗauki ɗai yana mai kamfai, duk kimarsa sai ta zube, kimarsa za ta zube. Za a hito a gayi magunguna lalaku akan malamin ɗin. Wallahi ku sake, Ku sa nazari cikin wannan magana da ni muku. Ai za ku keɓantawa da su, duka 'ya'yanku ne, kowane ku zo ku yi masa addu'a, ku yi mai magunguna na alkhairi, kuma ku yi mai fata ta alheri, kuma ku aza shi bisa turba mai kyawu. Shi ma wannan ku yi masa haka nan. Kaga kowane ɓangare ya ci iko, dole ya dama da kowa. In ma duniya kuke so, kaga dole sai ya baku duniya din. Amma a hili ku hito ku nuna ga ɓangaren da kuke so, matsayinka malami wanda yake jagorar duniya baki ɗaya, baka cuci kowa sai kanka ba, kuma za ka gane illan wannan. Illa zai ja maka. Kuma illa inda za ta tsaya da ke, za ta tsaya bisa ga dukkanin jama'a baki ɗaya waɗanda kake da'awan aƙida ta ƙwarai tare da suwa. Wannan nasiha ta zuwa gare ku, ku malaman Najeriya, ku malaman Najeriya. Kenan ku ji tsoron Allah. Ai akwai sarwan malamai da dama waɗanda na tabbatar da suna muku nasiha akan wannan. Kaga za ku tashi yanzu ku haɗu magunguna lalaku ga wani ɓangare wanda ba ku so. Gobe kuma shi kenan iya zo kuma ku haɗu magunguna na ƙwarai, sai mutane su gane kenan ko ba ku san aikin da kuke yi ba. Saboda haka ga kiman ku ta ni'ima. To wannan mu kiyaye, mafi yawan wasu da kansu cikin ƙungiyar Izala daga hasada malamai ne. Wato ko ina duka guda ne, da Najeriya da Nijar. Mafi yawa wasu wanda da kansu cikin ƙungiyar Izala hasadan malaman suke, da Allah ya ba su haske na haskaka littafin Allah da isar da saƙon Allah, sai Allah ya ba su wata fa'ida ta duniya, sai su kushe musu, sai ga sun zo sun shiga cikin ƙungiyar Izala, sun ce su ma yan Izala ne, su ta wahal da mutane, niyyar su ba ta da kyawu. Al'adar mutane ta ba su girmama malantaka, ba ka gani ko da mahaukaci sun ka gani a gari, ba san uwa ta ba san uba ne ba, da an rena malantaka da malami, sai ka ji an samu suna, wani suna za su samu, sai su ce mai dan malam, shi malam mai lalaku kenan, ba san wanda inda yake ba. Kenan alama abin da a cikin zukatansu, ka auna ka gani, duk inda ka ga mahaukaci wanda ba san sunan da za su kaga mai ba, sai su sa mai dan malam. Kenan su a wajen mutane abin da a cikin zukatan mutane ne. Saboda haka Allah ya ba malaman sunna hankuri, kuma Allah ya ba su wato kariya daga wajensa, kamar yadda Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah yana musu magani, yana musu dafa'i, yana tunkuɗe musu dukkanin abubuwan da ake nuhanta su da suwa. Allah ya tsare kuma Allah ya ba da hankuri. Niyoyin mutane ne sun ka saba. Na sake nanatawa, mafi yawa wasu waɗanda suke shiga cikin ƙungiyar Izala su iske malaman suna da haske, abin da zai kansu ai daga hasada ne. Ka gani su da can ba su yi foundation mai kyau ba, ya ne za a ganin wasu raku masu kyawu tare da su? Na'am. To har yanzu dai akwai ayoyin da zaka maida ma ilimi a wajen Allah. Za a ganin za ku ce alif lam mim qaf nun alif lam ra, duka a ce Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Haka ne, akwai aya guda cikin Alkur'ani wadda malaman duniya kaf ta gaje su, ya nuna Alkur'ani ya gaje yadda kowa a wannan wuri. Ita ce a Suratul Nur. Za ka fassarawa, amma haƙiƙanin yadda take nuhi sai Allah subhanahu wataala. Alkur'ani ya nuna kitabun aziz la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamishkatin fiha misbah المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Wannan aya a Suratul Nur ta gajiyar da duk malaman duniya. Allah ya keɓanta da iliminsa shi kaɗai. Amma za ka wahal da malamin ka ce ya fassara ma, zai fassara ma, ka ce mai me ake nuhi, baya gaya ma me ake nuhi. Allah shi kaɗai ke da wannan ilimi kafkin malaman duniya. Bari ka je da aya ta ce Allah shine hasken sama da ƙasa, misalin hasken Allah. Wannan aya a Suratul Nur ta gajiyar da duk malaman duniya. Allah ya keɓanta da iliminsa shi kaɗai. Amma za ka wahal da malamin ka ce ya fassara ma, zai fassara ma, ka ce mai me ake nuhi, baya gaya ma me ake nuhi. Allah shi kaɗai ke da wannan ilimi kafkin malaman duniya. Bari ka je da aya ta ce Allah shine hasken sama da ƙasa, misalin hasken Allah kamar finetir ne, cikin hinetir kin nan akwai hitila, hitila tana cikin madubi, madubi za ka ce tarmamu na mai tsananin haske, shi kuma tarmamun nan yana samun haske ne daga wata icayya mai albarka. Ita icayyan nan ita ake kira ta zaituni. Ita icayyan nan babu ta gabas, babu ta yamma, Manta ya yi kusa ya haskake ko da wuta bata shahe shi ba. Haske aka haske, Allah yana shirya suwa da hasken shi wanda ya ga dama. Allah yana buga misali ga mutane, Allah ga dukkanin komi masani na. Wa zai ce ma ga abin da Allah yake nufi da wannan magana? Sai shi kaɗai subhanahu wata'ala. Za ganin tafsirai da dama sun cika, sun cika kamar su bace. Duka dai ba wanda ya san haƙiƙanin fassara wannan aya da abin da Allah yake nufi sai shi kaɗai subhanahu wata'ala. Na'am.
Assalamu alaikum jama'a. Yau gani zan yi magana akan wasu abubuwa da suke faruwa. Do ni ba mutum ba ne da nake son yawan maganganu akan wasu abubuwa da suka shafe ni da kuma wanda bai shafe ni ba. Wannan dalili ne yasa zan yi magana, saboda maganan ya shafe ni, ya shafi 'yan uwana 'yan fim, ya shafi dangina da 'ya'yana da duk wani ɗan uwana ma. A kwanakin baya da suka wuce akwai wasu videos da nake kallo haka a TikTok, nake ganin yadda wasu malamai waɗanda suke sanye da riga na addini, suke tsaye akan mumbari na addini, suke fitowa social media suna faɗin maganganu akan 'yan uwansu malamai, wanda nake ganin hakan kaman kuskure ne a nawa kallon, a nawa tunanin, a nawa fahimtar. To ana kallon su ne a matsayin malamai na addinin Musulunci, addinin da yake koyar da tarbiyya, addinin da yake koyar da ya kamata. Sai nake ganin kuma suna amfani da wannan rigar suna yin abin da duniya za ta rinka kallon addinin na Musulunci ta wani fuska na daban. Sai nake ganin hakan bai dace ba. A ciki akwai wani malami da na yarda da nagartarsa, na yarda da iliminsa na addini, wani mutumin Bauchi. Sai na yana kiran wani malami da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi. Lallai wannan sunan bai min daɗi ba, yadda na ji malami yana kiran ɗan uwansa malami da Dr. Jaki. So abin bai min daɗi ba kwata-kwata. Har nake cewa da ina da hali, da ina da dama, da zan ga wannan malamin, da zan mishi magana in ce bai kyauta ba. Bayan wannan, after some days still, sai na ga kuma wani, shi wannan mutumin da ake, wannan malamin da ake kiran shi Dr. Jaki, yana baje wasu malamai, malaman kuma na addini, manya-manyan malamai wanda na tabbata sun fi shi ilimi, sun fi shi nagarta, sun fi shi kusanci da Ubangiji ma. A cikin malaman da ya rinka bajewa akwai Sheikh Dr. Ali Pantami, akwai Shehu Dahiru Usman Bauchi da sauran manya-manyan malamai na Izala da na ɗarika da na Shi'a da sauran malamai waɗanda a fahimtarsu ta zo ba daidai da shi ba. Shi wannan Dr. Jaki ɗin ya rinka wasu maganganu a kansu, ya rinka wasu maganganu a kansu. So daga nan sai na soma fahimtar dalilin da ya sa shi wancan malamin na Bauchi yake kiran shi da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, saboda irin maganganun da yake akan waɗannan malaman. Sai aka wayi gari kuma a cikin 'yan kwanakin nan, daga jiya zuwa shekaran jiya, sai nake ganin wasu videos ɗin shi yana magana akan masu sana'ar fim, wanda ni ina ɗaya daga cikin masu sana'ar fim ɗin nan. Ni fim sana'a ta ce, na yi ta a baya, ina yi a kan yanzu, zan ci gaba da yi har Mahadi ya bayyana, har lokacin da za a ɗauki numfashina in koma ga Allah. Ina alfahari da cewa ni ɗan fim ne. Ina alfahari da idan 'ya'yana sun taso, idan suna da ra'ayi su yi fim ɗin nan, ba matsala ba ce a gurina. Ina sa rai zan mutu in tafi gaban Ubangiji a matsayina na ɗan fim, insha Allah. Ba na nadama da wannan, ban taɓa nadama da kasancewa ta a matsayin ɗan fim ba, ko daidai da na rana ɗaya. Wannan malami yake cewa a 'yan fim babu mai addini, babu mai addini kam, 'yan fim babu mai addini. To, duk da cewa babban mutum ne, dattijo ne, mu a tarbiyyar gidanmu ba daidai ba ne ka fito ka zagi wani wanda ya girme ka, balantana wanda ya haife ka. To amma a ɗabi'a irin na shi wancan mutum da suke kiran shi Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, Na ga bai raga wa kowa ba, duk girman furfurarka, duk ƙanƙantanka a matsayin yaro, zai bi ta kanka ya zage ka, in ta kama ya maka ashar, ya maka ashar. Wanda wannan ba koyarwa bace ta musulunci, ba koyarwa bace ta addini. Ina ba shi shawara a matsayin shi wanda yake sanye da riga ta malanta, wannan abubuwan da yake kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya kamata ya gyara, ya daina. Mu falillahi alhamdu, idan ya zage mu ba sabon abu ba ne a gurinmu, mun saba ɗaukan zagi fiye da wanda ya yi mana ma. Saboda haka shawara ne ya daina taɓa malamai da suka fi shi wajen neman suna. Kasan idan mutum yana neman suna, to kuma yana iya yi. Idan mutum yana neman suna, shi yasa ake taɓa manya-manyan malamai da suka fi shi, suka fi shi ilimi, suka fi shi a gurin Allah ma. To sai ya baro kansu kuma ya lallabo jikinmu saboda duk dai yayi suna. To Dr. Jaki, ai Allah baka haƙuri. Kashe mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Idris Dutsen Tanshi, ina so in gaya ma cewa mu ba ma zagin malamai. Kuma duk zagin da ake mana ban taɓa fitowa muna mai da irin wannan raddin ba. Amma duk malamin da zai fito ya fidda mu daga musulunci ko ya kafarta mu, sai mun nuna mai ƙarya ne, dan mu ma musulmai ne. Kuma ilimi daidai gwargwado Allah ya ba mu. Saboda haka kai ma da ka fito kana irin wannan soki burutsun, shi yasa muke nuna wa duniya. Idan muka yi shiru, mun tabbatar da maganganun ka haka ne, mun tabbatar da ba mu da addinin kenan. Shi yasa muke fitowa. Mu ba ma zagin malami. In malami ya amsa kansa malami, ba ta haka yake wa ƴan uwa wa'azi ba dan su hankalta. Kuma tambaya ta farko, ka gaya mun wata masana'anta ko wani kasuwanci da babu bara gurba a ciki, masu ɓata wannan kasuwancin babu bara gurba a ciki. Saboda haka idan wani ɗan kasuwa ko ɗan wani masana'anta ya zo ya yi ba daidai ba, sai a ce duk wa'annan mutanen da suke cikin wannan masana'antar ba su da addini, saboda son zuciya irin naka malam. Mu ba ma zagin malamai. Sannan ka ce mana mu kuma wai ta hanyar accident na motoci mun fi kowa yawan mutuwa saboda ba mu da addini. To kana nufin duk wanda ba shi da addini in ya mutu ta wajen accident yake mutuwa kenan? To jama'a, ku saurari irin wannan fatawa ta wannan malamin ba. Mun fi kowa yawan mutuwa mu yan fim ta wajen accident saboda Allah ya jarrabe mu saboda ba mu da addini. To duk wanda ya mutu ta accident yana nufin ba shi da addini kenan. Da Allah ka iya bakin ka in zaka faɗi magana. Wannan maganganu da kake faɗa akwai rashin fuskanta, akwai zafin rai a zuciyarka, da wata manufa kake faɗan su. Akwai wani abu a zuciyarka wanda kuma mu manzo Allah ba haka ya nuna ba. Ka aje wannan abun da yake cikin zuciyarka, ka fito ka gaya mutane magana ta gaskiya. Wannan irin zafin rai da kake nuna ba shine ba. Saboda haka kana irin maganganu wanda ba su dace ba. Saboda haka mu dole kuma mu fito mu kare kanmu a matsayin mu na musulmai. Wallahi ko ka ki ko ka so, ta inda muka gode wa Allah, addinin nan ba naka ba ne, kuma ran nan da kake faɗa ba kai ka busa mana ba, kuma ba wanda ya san ranar da ransa zai fita. Mun gode wa Allah da ni'imar nan da ya mana ta wannan wajen. Kai kuma da kake ci a mu da kai, ka bari sai ka iya Hausa da Larabci, dan kana magana ma ba ma ganewa. Ba mu san ma waye kai ba, ba ma gane maganganunka. Yan uwana musulmai, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin mutane irin wa'annan masu lalle sai sun fidda mutane daga addini. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Na gode jama'a, sai kashi na uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Idris Dutsen Tanshi, ina so in gaya ma cewa mu ba ma zagin malamai, kuma duk zagin da ake mana ban taɓa fitowa muna mai da irin wannan raddin ba. Amma duk malamin da zai fito ya fidda mu daga musulunci ko ya kafarta mu, sai mun nuna mai ƙarya ne, dan mu ma musulmai ne. Kuma ilimi daidai gwargwado Allah ya ba mu. Saboda haka kai ma da ka fito kana irin wannan soki burutsun, shi yasa muke nuna wa duniya. Idan muka yi shiru, mun tabbatar da maganganun ka haka ne, mun tabbatar da ba mu da addinin kenan. Shi yasa muke fitowa. Mu ba ma zagin malami. In malami ya amsa kansa malami, ba ta haka yake wa ƴan uwa wa'azi ba dan su hankalta. Kuma tambaya ta farko, ka gaya mun wata masana'anta ko wani kasuwanci da babu bara gurba a ciki, masu ɓata wannan kasuwancin babu bara gurba a ciki. Saboda haka idan wani ɗan kasuwa ko ɗan wani masana'anta ya zo ya yi ba daidai ba, sai a ce duk wa'annan Mutanen da suke cikin wannan masana'antar ba su da addini saboda son zuciya irin naka, malam. Mu ba ma zagin malamai. Sannan ka ce mana mu kuma wai ta hanyar accident na motoci mun fi kowa yawan mutuwa saboda ba mu da addini. To kana nufin duk wanda ba shi da addini in ya mutu ta wajen accident yake mutuwa kenan? To jama'a, ku saurari irin wannan fatawa ta wannan malamin ba. Mun fi kowa yawan mutuwa mu yan fim ta wajen accident saboda Allah ya jarrabe mu saboda ba mu da addini. To duk wanda ya mutu ta accident yana nufin ba shi da addini kenan. Da Allah ka iya bakin ka in zaka faɗi magana. Wannan maganganu da kake faɗa akwai rashin fuskanta, akwai zafin rai a zuciyarka, da wata manufa kake faɗan su. Akwai wani abu a zuciyarka wanda kuma mu manzo Allah ba haka ya nuna ba. Ka aje wannan abun da yake cikin zuciyarka, ka fito ka gaya mutane magana ta gaskiya. Wannan irin zafin rai da kake nuna ba shine ba. Saboda haka kana irin maganganu wanda ba su dace ba. Saboda haka mu dole kuma mu fito mu kare kanmu a matsayinmu na musulmai. Wallahi ko ka ƙi ko ka so, ta inda muka gode wa Allah, addinin nan ba naka ba ne, kuma ran nan da kake faɗa ba kai ka busa mana ba, kuma ba wanda ya san ranar da ransa zai fita. Mun gode wa Allah da ni'imar nan da ya mana ta wannan wajen. Kai kuma da kake ci a mu da kai, ka bari sai ka iya Hausa da Larabci, dan kana magana ma ba ma ganewa. Ba mu san ma waye kai ba, ba ma gane maganganunka. Yan uwana musulmai, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin mutane irin wa'annan masu lalle sai sun fidda mutane daga addini. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Na gode jama'a, sai kashi na uku.
Yawwa, shin 'yan fim suna rawa, suna girgiza jikinsu, kyamara ta ɗauka a yaɗa ma duniya? Wannan rawan da take girgiza jikinsa saba ma shari'a ne ko bin shari'a ne? A 'yan fim, ku ba da amsa. Ko 'yan fim, saba ma shari'a ne ko bin shari'a ne? Wannan rawan da kike yi da kayan jikinki a ɗame, barna kike yaɗawa ko gyara kike yaɗawa cikin al'umma? Ki ba mu amsa. Wai tarbiyya kike yaɗawa ko rashin tarbiyya? Gyara kike yaɗawa ko barna? Ke yar fim da kika ɗame jikinki, tudun mamanki a fili, duwawunki a tudun duwawunki a fili, shin wannan barna kike yaɗawa ko gyara? In baki ban amsa ba, wallahi dole ki sai kin ba da Allah amsa. Ranan da manzo Allah ya ce ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Allah ce babu wani ɗaya cikin ku mutane face ya tsaya gaban Allah, Allah yana masa tambayoyi ba tafinta. Zaka fahimci maganan Allah kuma dole ka ba da amsa. Yanzu nan in bature ya zo yana magana, an baka jin turanci ba sai a nemi jin turanci ya fassara ba? Idan yanzu ana magana da inyamuri bai jin Hausa, ba kana buƙatar inyamuri bai jin Hausa ya fassara maka ba? To ran lahira babu kowa zai fahimci maganan Allah. Ke yar fim zaki magana direct da Allah. In baki ban amsa a nan ba za ki biye ma Allah. Kai dan fim, in baka ban amsa a nan ba za ka biye ma Allah kai tsaye. Laisa bainaka wa bainahu tarjuma, babu interpreter, ba mai fassara, ba mai fassara. Nace ba yar fim ba ta keɓanta da wani namiji wadda ba mijinta ba, ba ta keɓanta da shi, ko a ofis, ko a hotel, ko a ɗaki, ko a mota. Shin mai manzo Allah ce game da mace ta keɓanta da wani? Manzo Allah ce la yakhluwanna rajulun ma amra'atin illa wa ma'aha zai maharam. Manzo Allah ce bai halatta ba, sai dai amfani da nunul taukidi, la yakhluwanna, kada ɗayan ku ya keɓanta da wata mace wadda ba tasa ba face akwai muharraminta a gurin, ko ɗanta ko babanta ko ƙaninta ko babbanta. To matar da take banta da wani ba nata ba, ba muharraminta ba, mijinta ba, ta bi shari'a? To ya dace ta zama mai addini? Ta keta shari'a. Nawa ba mun ce kin yi wani abu ba ne ba fa, a ki keɓanta da shi kawai.
Ku yi zance ko a ofis ko a ɗaki ko a mota daga ke sai shi. Akwai hadisin ma da manzo Allah ya ce idan mutum suka keɓanta da mace, to na ukunsu shaiɗan ne. To ya kenan ku 'yan fim? Ku 'yan fim, ku ba mu amsa. Kuna ji? Allah, laifin malamai ne. Malamai sun ƙi su fito su gaya mutane gaskiya. Har ta kai mu wai ɗan fim wai yana da bakin da a ƙasar nan wai zai fito ya zagi malami. Ɗan fim fa wai har dai mai malami raddi, wai yana kare wannan iskanci da wannan ɓarnar, wai har yana da bakin magana. Ɗan fim su gaje ka. Yawwa. Wa alaikum salam. Eh, an yi hira da wani ɗan fim, ku saurara ku ji. An yi hira da wani ɗan fim a BBC, ya ce baya fata ya mutu a wannan sana'a. Kaji ko? Kaji sunansa wane ne? Somebody Adam A. Zango. Kun ji, ya ce baya fata ya mutu da wannan sana'a. To idan sana'an ta dace da shari'a kuma na mai addini ne, me yasa ya ce kar ya mutu, baya fata ya mutu a wannan sana'a, kuma bai so 'ya'yansu su zama 'yan fim? Me yasa? Me yasa? Oh, wato abinda muka faɗa gaskiya ne, saboda fasikanci da fajirci da rashin kunya da tsageranci kuka fito kuke zagi na ko? To da mu tsaya gaban Allah. Wallahi duk wanda ya zage ni akan wannan matsala ban yafe masa ba, sai in ya nemi tuba. Wallahi ban yafe masa ba, don gaskiya muka faɗa. Alhaqqu ma shahidat bihil a'da'u. Abin da ya fi zama gaskiya shine hatta makiya ma masu abun ma suka tabbatar. Wannan faɗan fim ɗin ne da bakinsa yake cewa baya fata ya mutu a wannan sana'a, kuma bai son ƴaƴansu su gaje shi, kuma babba ne a fim ɗin naku. To shi ne ku zo kuke zagi na? To da mu tsaya gaba da kai Allah, kuma mun kai ƙaranka wurin Allah. Allah ya tura maka wata musibar da za ta gallabe ka. Ai dole mu riƙa musu addu'a, dole. Allah tura maka musiba za ta gallabe ka. Ai akwai 'yan fim ɗin da yawa yanzu, wala akwai waɗanda sun gama fim ɗin sun tsufa, Allah jefa musu cutar da kuɗin magani ma ba su da shi. Kuɗin magani ma ba su da shi. Kuɗin magani ma. Kai, akwai 'yan fim ɗin da sun gama, abin da su ci yau da gobe ma babu. Allah ya kama su, ga kuma laifinsu yana nan in ba tuba suka yi ba. Akwai masu cutan AIDS a cikinsu, kuɗin magani ma ba su da shi. Akwai waɗanda sun tsufa, fim ɗin masana'antar fim ɗin ba ta buƙatansu, kuma ba su da wata sana'a. Kaga kamun Allah. Don dama ita sana'a masana'antar fim tana amfani da yarintanka ne, tana amfani da ƙuruciyarka ce. Ko mace ce kaga sun ɗauke ta a fim, in dai irin ba wata take fitowa tsofaffin nan ba masu tatsuniya, da yarinya suke amfani. Kina fara ragwargwajewa to sun yi fakin ɗinki, ko ba haka ba ne? To kamun Allah kenan, kamun Allah. Yawwa, 'yan fim, mun gaya muku gaskiya, ba da shakka ba, ba da jin tsoron harcen ku ba, ba da jin tsoron sharrin ku ba. Mun gaya muku gaskiya, ku je ku yi tai. Sana'an fim haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kuma mutumin kirki ba zai yi ba, mai addini ba zai yi ba. Yawwa. In kun so ku yi fim a kaina, yawwa, in kun so ku yi fim a kaina, yawwa, gaskiya ne, gaskiya ne, ku shirya fim a kaina, yawwa, ci gaba.
Wato malam, ƙarin wani abun takaici.
Ƙarin wani abun takaici.
Wani babban ɗan fim a ƙasa
Wani babban ɗan fim a ƙasar nan ya fito ya faɗa
ya fito ya faɗa cewar a shirya fim da kuɗaɗe ya fi a gina islamiyu muhimmanci.
a shirya fim da kuɗaɗe
Haka ya faɗa a ƙasar.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Ku tsaya, ku dakata, ku bari don ya shiga 'yan baya ba su ji ba da an suto. Akwai wani ɗan fim a ƙasar nan, waye sunansa?
Momo, Aminu Sharif Momo.
Aminu Shehu Momo. Aminu Sharif Momo ya fito ya ce da a gina makarantun islamiyya a ƙasar nan da masallatai, gara a gina menene?
Gwara a bada kuɗin a fim.
Gara a ba da kuɗin a fim. Wai tarbiyya suke koyarwa ko? To Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya la'ani mai ƙarya. Idan 'yan fim tarbiyya suke koyarwa, Har su ce wai da a gina masallatai da a gina makarantu gara a kashe a fim. To Allah ya la'ani mai ƙarya. Kowa ya ce amin. Za ku ga ƙarshensa, za ku gani. Ai Allah na kawo mujrimai. Dan ku yara ne, mu mun sha gani. Dan ku yara ne, mu mun sha gani. Wallahi dan ku yara ne, mu mun sha gani. Wanda suka fita suka yi wannan galatse din, ƙarshen rayuwarsu mu mun gani. Wallahi ba dan ambata suna baya da kyau ba, da ce maka wane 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 ga yadda ya ga kuma ƙarshen rayuwarsa ta kasance. Wallahi da ƙirga maka, saboda ku yara ne, ba ku sani ba ne. Yawwa, da a gina islamiyya da masallatai gara a kashe kuɗin, a gwada kuɗin a yi fim. Musulmi kuma yake wannan magana. Kai daga Kano kake, jiya ka zo don ka saurari karatun nan tun huɗu da kana ke wannan abu. Allah ya ma albarka, Allah ya maka albarka. Eh, kai kun gan shi ko yayi? Ah, baga wancan ma daga Gombe ya taso ba ranan, daga Gombe bai shigo mota ce kawai dan ya zo saurari wannan karatu ya koma ne gwaji dan Gombe. Ah, yan Zaria ma sun zo su biyu ranar daga Zaria da mota suka zo suka kwana a hotel, suka ce dan wannan karatu. To ka duba, ana zagin mu, wasu kuma suna mutuwan son abu. Ah, Idrisu, ana zagin ka, ana aikata abin da kake yi. Kun tuna, saurara ku ji, yaron nan Aminu da aka kama, Aminu Adamu, wanda ke jami'a ta Dutse, ba an sake shi ba? Kun san dalilin?